Zamfara za ta fara bayar da maganin cututtuka matsananta a jihar. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta yi kira ga gwamnatin jiha da ta ruɓanya ƙoƙarinta wajen yaƙi da 'yan bindiga. Mutane 10 sun rasa rayukansu sanadiyyar rugujewar masallaci. Rundunar Sojin Najeriya ta musanya zargin da ake mata na tayin hamɓarar da gwamnati daga 'yan Najeriya. Masu juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun yarda da su tattauna da ƙungiyar ECOWAS. Assalamu alaikum masu kallon mu, ga cikakkun labarin. Mai karantawa Khadija Sani Ibrahim. A ci gaba da ƙoƙarinta na ganin ta ceto jihar Zamfara daga taɓarɓarewa, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya aminta da fara bayar da magani kyauta ga masu manyan cututtuka. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Rukunin farko na bayar da maganin haɗin gwiwa da ofishin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ya shirya bayar da maganin kyauta ga masu ciwon ido, ciwon kumburi da dai sauransu. Suleiman ya ƙara da cewa an shirya shirin bayar da magani na musamman ga mutane 1,000 masu lalurar kumburi da mutane 200 masu ciwo na musamman da kuma mutane 1,000 masu ɗauke da ciwon ido a kowane wata. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta samar da kwamitin da zai kula da aikin rassan da ke jihar. Wuraren da za a gudanar da ayyukan sun haɗa da babbar asibitin Gusau, asibitin mata da ƙananan yara King Fahad, asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura. Ya ƙara da cewa za a tura masu cututtuka na musamman zuwa babbar asibitin gwamnatin tarayya FMC da ke Gusau a lokacin da ake gudanar da aikin. Rabi'atu Lawal Adam, labaran al'umma.
Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta yi kira da Gwamna Dauda Lawal da ya ruɓanya ƙoƙarinsa wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar wannan jihar. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar, Comrade Ibrahim Maizare, ya kuma raba wa manema labarai a Gusau. A cewar sanarwar, ƙungiyar ta nuna damuwarta ga yawaitar ayyukan 'yan bindiga wanda ke sanadiyyar rayukan ɗimbin al'umma. Ƙungiyar ta bayyana dawowar rashin tsaro da hare-haren 'yan bindiga a jihar, tare da yin kira ga gwamnatin jiha da tarayya da su haɗa hannu domin ganin an kawo ƙarshen matsalar. Ƙungiyar ta yaba wa gwamnatin Dauda Lawal bisa ƙirƙiro asusun bayar da tsaro a matsayin wani mataki na kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar. Don haka ƙungiyar ta buƙaci gwamnati da ta ƙirƙiri wani kwamiti na musamman kan tsaro wanda zai ƙunshi sarakuna da masu ruwa da tsaki, tsoffin ma'aikatan tsaro. Adadin mutanen da suka mutu bayan rugujewar masallaci a Zaria da ke jihar Kaduna ya kai mutane 10, inda bakwai suka samu rauni. Idan za a iya tunawa, haɗarin ya faru da misalin ƙarfe 4 na ranar Juma'a, lokacin da ɗimbin musulmi ke gabatar da sallah. Mai Martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Nuhu Bamalli, ya tabbatar da afkuwar lamarin, inda ya ce masallatan na kan sujjada ta biyu, inda wani ɓangare na masallacin ya rufto ma waɗanda ke daidai wurin. Bamalli ya ƙara da cewa waɗanda abun ya shafa na ƙarƙashin wani rufi wanda ke fiye da shekaru 150. Haka ma ya umarci masallata da su riƙa yin sallah a wajen masallaci kafin kammala gyaran masallacin. Gwamnatin jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ya bayyana damuwarsa bisa rasa rayukan da aka yi. Gwamnan, wanda sakataren yaɗa labarai Muhammad Shehu ya yi magana a madadinsa, ya yi ta'aziyya ga masarautar Zazzau. Kuna kallon labarin ne daga nan gidan talabijin na al'umma. Kafin mu tafi hutu, bari mu tuna muku muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara za ta fara bayar da maganin cututtuka matsananta a jihar. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta yi kira da gwamnatin jihar da ta ruɓanya ƙoƙarinta wajen yaƙi da 'yan bindiga. Mutane 10 sun rasa rayukansu sanadiyyar rugujewar masallaci ranar Juma'a a Zaria. Rundunar Sojin Najeriya ta musanya zargin da ake mata na tayin hamɓarar da gwamnati daga 'yan Najeriya.
Masu juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun yarda da su tattauna da ƙungiyar ECOWAS. A dakace mu.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Barkanmu da dawowa. Hedikwatar Rundunar Sojin Najeriya ta ce ba ta samu kowane irin buƙatar yunƙurin juyin mulki ga zaɓaɓɓen gwamnatin Najeriya ba. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in yaɗa labarai na rundunar, Birgediya Janar Tukur Gusau, ya kuma rabawa manema labarai a Abuja. Gusau ya ce rundunar sojin Najeriya ba ta samu kira ko ƙorafi da take buƙatar canjin shugabancin siyasa ba daga ɗaiɗaiku ko ƙungiyoyi ba. Sanarwar ta ƙara da cewa masu yayata hakan ba masu buƙatar ci gaban ƙasa ba ne. Janaral Gusau ya ce rundunar sojin Najeriya na biyayya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya yi kira ga sauran 'yan Najeriya da su yi watsi da wannan jita-jita, wadda ya kira a matsayin labari mara tushe. Shugaban juyin mulkin Jamhuriyar Nijar, Janar Abdullahi Tiani, ya nuna amincewarsa ta tayin zaman sulhu da Ƙungiyar Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma, ECOWAS. Hakan ya biyo bayan wani zama da kwamitin Majalisar Malamai ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙungiyar Izalatul Biɗa, Sheikh Abdullahi Bala Lau. Firimiyan Jamhuriyar Ali Mahani Lamine Zeine ya tabbatar da cewa Tiani ya bayar da umarnin ci gaba da tattaunawa da ECOWAS. Ya ƙara da cewa za a fara zaman sulhun da Ƙungiyar Tattalin Arziki ta Afirka, ECOWAS, nan da kwanaki 2. Zaini ya ce shugaba a ƙasar ya bayar da haske domin yin sulhu, don haka suna maraba da ECOWAS a domin ganin yadda za a kawo ƙarshen matsalar a ƙasar. Da haka muka kawo ƙarshen labarai. Kafin mu tafi, bari mu tuna muku muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara za ta fara bayar da magani cututtuka matsananta a jihar. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta yi kira da gwamnatin jihar da ta ruɓanya ƙoƙarinta wajen yaƙi da 'yan bindiga. Mutane 10 sun rasa rayukansu sanadiyyar rugujewar masallaci ranar Juma'a a Zaria. Rundunar sojin Najeriya ta musanya zargin da ake mata na tayin hamɓarar da gwamnatin daga 'yan Najeriya. Masu juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun yarda da su tattauna da ƙungiyar ECOWAS. A madadin ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.